اللهم صل على رسول الله، على رسول الله وآله. اللهم صل على رسول الله، على رسول الله وآله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. Yan uwana masu daraja, barkanmu da warhaka. Barkanku da saduwa da mu a cikin wannan shiri mai albarka da muka saba kawo muku a irin wannan dare ko a irin wannan rana, wanda insha Allahu yau ma za ku ji daga gare mu ci gaba na shi wannan shiri kenan, wanda insha Allahu kamar yadda aka sani dai adatan muna tare da babban baƙonmu a wannan fili, wato Malam Muhammad Ali. Gafarta Malam, barkanku da ƙarasowa.
Salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To masu kallon mu, kafin mu je ga shirin kai tsaye insha Allah sai a ɗan dakace mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanku da warhaka, barkanku da saduwa da mu a cikin wannan shiri mai albarka da muke kawo muku, wato shiri wanda yake mai taken ɗan gatan Allah ta'ala, wato manzon tsira manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kuma kada a manta dai ana tare da mu ne, malam yana kawo mana abin da ya shafi matsayi ko matsayoyi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda idan ba a manta ba a zaman da suka gabata malam ya ɗauko mana wata muƙaddima wanda kuma a ciki ya kawo mana wasu matakai kusan guda biyar kenan, ko mu ce wasu duniyoyi guda biyar wanda shi ɗan adam yake hucewa ga su waɗannan duniyoyi ɗin kenan. Wanda na farko dai ya fara mana da ita duniya da ake ɗauko alkawari kenan, wato kafin wannan rayuwa ta wannan duniyan da muke ciki kenan. Sannan kuma ya zo wannan duniya da muke ciki. To a taƙaice dai malam ya yi mana bayani dangane da su waɗannan duniyoyi guda biyu daga cikin waɗannan duniyoyi guda biyar kenan da malam ya kawo mana, ko mu ce matakai guda biyar. To insha Allahu yanzu za mu je ga shi malam ɗin mu ji cewa ko akwai wani ƙarin bayani da zai mana. Idan kuma ya zamto an kammala, to za mu so mu ji shin akwai wasu shawahid dangane da zai kawo mana a cikin su sauran kenan, ma'ana sun akwai wasu, ma'ana kamar yadda kuka kawo dai waɗancan abin nan da kuka yi, shin su ma a sauran akwai irin waɗannan bayanai da kuka yi kamar a waɗancan guda biyu da suka gabata? To insha Allah wannan dai shine tambayar mu ga malam kenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموسي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
So alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake dawo da mu a wannan wuri mai tarin albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muka yi tsokaci ko muke yin tsokaci dangane da abin da ya shafi maqamatul Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. A hakika kamar yadda kuka ji daga mai gabatarwa cewa A wancan zaman da ya gabata mun yi ishara ne ko mun kawo wasu shawahid akan abin da ya shafi al-maqta al-awwal ko kuma al-maqta al-thani, wato duniya ta farko da kuma duniya ta biyu.
Na'am. Na'am. Ta farko kenan. Ta biyu. Na'am.
Duk mun yi ishara a kansu idan ana iya tunawa.
Na'am.
Wato mun faɗi maqamat ɗin al-Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam a cikin alam na farko wanda muka ce mishi duniyan ɗauko alƙawari, duniyan da ake ce mata alamul mithaq ko kuma alamul malakut ko wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard wal yakuna minal muqinin.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Alam al-mithaq. Na'am. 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 Sahih. Malakut. Muqin.
Wannan kaga alam ne na wato ɗauko alƙawari.
Malakut.
To a nan mun yi ishara idan ba a manta ba a zaman da ya gabata, muka ce ma har ya halatta a yi tawassuli da annabi rahma Muhammad Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Sosai kuwa. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma muka zo kan alam ta biyu, ita wannan duniya ɗin kenan wacce muke ciki, muka yi ishara a gurguje cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam kenan idan har yana da irin matsayi a cikin alam na farko, kenan ba zai yi ba ne a ce iyayensa misali kamar yadda muka karanta a zaman da ya gabata cewa sun mutu kafirai ne, kamar yadda a cikin wata risala muka karanta cewa shi mai risalan Ibrahim kenan ya tafi akan cewa ai akwai ma ijma'i na al'umma waɗanda suka tafi akan cewa iyayen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam sun mutu waɗanda suke a matsayin su wato mushrikai wa iyaz billah, wanda ba su ya riga ya gabata ba bukatan sai kuma mun sake wato maimaitawa.
Na'am. Na'am. Sosai kuwa. Gaskiya ne. Sosai kuwa. Na'am. Na'am. Aji. Alaihi wasallam. Na'am.
Amma abin da muke so mu tsokaci, wala Allah idan mun samu lokaci wanda yake kafi, lokaci isasshe a wannan zama ɗin, muna so mu ishara ne kan al'alam athalith.
Na'am.
An gane ko?
Wato duniya ta uku kenan.
Ahsantum, duniya ta uku, duniyan da ake mata ibara da cewa duniya ta barzakh, tsakanin duniya da kuma lahira.
Na'am. Na'am. Lahira kenan.
Shin a cikin ita wannan duniya ɗin ta barzakh, shin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam shi na da waɗansu maqamat ko bai da waɗansu maqamat, ko kuma haka ne kawai yake, ma'ana kamar yadda Ibn Taymiyyah da waɗanda suka tafi akan irin ra'ayinsa suka tafi akan cewa matukan dai ya mutu ya bar ita wannan duniya ɗin, to intaha kulla shay, ma'ana kamar alaƙa ta riga ta yanke.
Sallallahu alaihi. Na'am. Na'am. Ra'ayinsu. So komai ya ƙare kawai.
An gane ko?
Na'am.
To shin shi wannan manzon Allah ɗin shi na da waɗansu maqamat a wannan alam ɗin, a wannan duniya ɗin ta barzakh, wacce alƙur'ani shi ke cewa wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun.
Barzakhun ila yawmi yub'athun. Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Shin manzon Allah shi na da waɗansu maqamat ko baya da maqamat a ciki?
Jayyid. Na'am.
Sannan shin manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, yani al-Mustafa kenan, shi kaɗai ne yake da rayuwa a cikin barzakh, ko ko sauran annabawa suna da rayuwa, ko ko har da muminai su ma suna da rayuwa, ko ko kai jami'an nasu gabaki ɗaya ma suna da rayuwa ne a cikin wannan?
Ko akwai duk suna da wannan? Na'am. Suna da shi. Na'am. Kowa da kowa. Na'am.
Amsa shine cewa na'am, wato kowa da kowa yana da rayuwa a cikin wannan alam ɗin, ko a cikin ita wannan duniya ɗin ta uku wacce muka mata suna da cewa alam ta barzakh.
Na'am. Na'am. Wato duniya ce da kowa sai ya wuce ta abin nan kenan.
Kowa duk tun daga annabi Adam alaihi salam har zuwa wannan lokacin, duk mutumin da ya mutu to yana cikin wannan alam ɗin kafin tashin alkiyama ya zo, ya zamanto daga nan kuma an tashi an koma zuwa me ake ce mishi alam ta huɗu.
Sai ya bi. Allah. Na'am. Wata duniyan ta ga. Na'am, sosai kuwa.
An gane ko? Inda za a yi hisabi, inda za a hau wato za a kawo mizani, inda za a kawo wato za a tsallake saradi, inda shafa'a za ta yi amfani misali a wannan wuri ɗin.
Sa sikeli. Na'am. Na'am. Na'am.
To dole sai an bi ta alamul ɗin barzakh.
Barzakh.
Sannan kuma kada a manta alam ta barzakh tatimma ne akan alam ta duniya, tana daga cikin tatimma.
Duniya.
To muna so mu san cewa shi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana da wani matsayi a nan wurin ko baya da matsayi a cikin ita wannan alam ɗin, ko kawai haka yake, ma'ana babu wani abu wanda yake.
Alaihi wa sallam. Na'am. Na'am. Jayyid. Kamar yadda wasu suke iddi'ayin hakan kenan. Na'am.
Ahsantum, kamar yadda wasu ke idda ai za mu zo mu ga cewa abin da suke faɗa gaskiya ne ko su kaɗai ne suka tafi akan wannan ra'ayin.
Jayyid. Jayyid.
Umumin al'ummar musulmi, ko mu ce 99 cikin kaso na al'ummar musulmi sun tafi akan cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam shi da rayuwa a cikin ta barzakh.
Sosai kuwa. Na'am.
Na'am, hatta irin su Ibn Taymiyyah da waɗanda suke bin sa a tunaninsa Sun tafi akan cewa akwai rayuwa ta barzakh akan manzon Allah, amma istisna'i ne suka yi na wani wuri kawai kwara ɗaya.
Na'am. Na'am. Jayyid.
Shi ma wannan wurin da aka toge a matsayin cewa Ibn Taymiyyah ya karɓi wannan ruwaya ɗin saboda ya ga cewa ruwaya ce wacce shi ma yarda ita.
Lallai kam.
Sannan kuma a tunaninsa a ita wannan ruwaya wacce za mu karanta a nan gaba insha Allahu azim, yana ganin cewa wannan ma ba wata fadila ba ce, ba wani matsayi ba ne idan manzan ahsantum, kowa ma zai iya yiwa ya samu wannan wato togiya ɗin wacce shi Ibn Taymiyyah ya yi.
Na'am. Jayyid. Wato shi yasa ya karɓe ta ma. Na'am. Shi ma ya yarda da ita. Na'am.
Ba lalle ba ne kawai zamanto wai wani fadila ne ko daraja ce ko wani maqam ne ga shi al-Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu.
To daga nan kuma za a je kamar yadda na faɗa cewa sai alam na hisabi, daga alamin hisabi kuma sai a je alam wanda yake na ƙarshe, shine na biyar, ahsantum, matabbata wacce take cewa menene fi maq'ad madha sidiqin inda malikin muqtadir.
Na'am. Matabbata kenan. Na'am. Sidiqin inda malikin muqtadir. Na'am.
A cikin wannan alam za a kai a dangane shi kenan, kowa ya kama wato wurinsa wanda ya dace da shi.
Ya kama.
A nan wurin kada mu yi tunanin cewa idan muka ce rayuwa ta barzakh ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam kawai ya keɓantar manzon Allah ne. Mun faɗa qabla qalil, mun faɗa cewa kowa da kowa shi na cikin wannan alam ɗin.
Ta shafi kowa. Rayuwa. Na'am.
Duk mutumin da yake zai mutu to zai je wannan alam ɗin.
Jayyid.
Innaka mayyitun wa innahum mayyitun, ko kuma take cewa kullu nafsin dha'iqatu madha al-maut.
Wa innahum mayyitun. Na'am. Maut. Na'am.
Wato kai ɗin nan zaka mutu, kuma me ake cewa su ma menene?
Su ma za su mutu.
Su ma za su mutu.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Amma mutuwa a nan wurin ga waɗanda suke iya fahimtar mutuwa shine mutuwa ba wato yana nufin cewa mutum ya riga ya kammala. Mutuwa shine wato a tashi daga wannan gida a koma ma wani gida.
A koma. Na'am.
Kenan a bar ita wannan duniya ɗin wacce take ta alamul mulk.
Na'am. Jayyid.
An gane ko?
Na'am.
Duniyan da muke ciki a nan a koma alam ta barzakh.
Barzakh. Na'am.
Duk wanda ya yi abin kirki a gidan wannan duniya ɗin to zai gan shi a ina?
Na'am. A barzakh.
A alamul barzakh.
Na'am.
In abin kirki kai za ka tarar da shi a can.
Na kirki.
Man sanna sunnatan hasana zai ganta a can wurin.
Zai ganta a can. Na'am.
Wanda sunnanta sunna mai kyau zai ga cewa menene? Zai ga sakamakon shi a alam na barzakh.
Barzakh.
Wanda kuma sunnanta sunna wacce take sayyi'a zai ga shi ma sakamakonsa a alam ta barzakh.
Wato tun kafin a je ga marhala ta yin hisabi, mutum zai gane yadda ya nufa.
Wannan na'am, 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 zai gani.
Ma'ana ayyukan da ya yi zai rinƙa ganin su. Na'am.
In mutum sunnanta sunna wacce take sayyi'a wa iyaz billah, kamar abin da manzon Allah bai ce ba a yi, kai sai ka zo ka kakalo shi ka ce ai manzon Allah ya ce.
Subhanallah.
Ko kuma abin da manzon Allah bai san shi a matsayin cewa ba halal, kai ka zo ka halata shi. Ko bai san shi a matsayin cewa ba haramin ne, kai ka zo ka ce wannan abin haramin ne.
Na'am. Kai ka haramta. Na'am.
To wanda ya sunnanta irin wannan sunna din sayyi'a, to wannan sakamakon zai same shi a barzakh.
Subhanallah. Sosai kuwa.
Sakamakon shi shine mara kyau, to zai gan shi a barzakh. Sannan mushkilan ba ma nan ba, da ma duk wanda ya aiki da wannan sunnan tashi sayyi'a, to zunubin wannan shi ma akwai kamar su a ciki, sai ya samu wannan kamar shi a cikin wannan wanda ya tunda ya sunnanta sunna ce sayyi'a.
Yana da nashi kamasho a cikin abin nan. Subhanallah. Eh, sosai kuwa.
An gane ko?
Sosai kuwa.
In kuma hasana ce yayi, shi ma zai gami, zai ga abin kirki a ina?
Na'am.
A barzakh.
Sosai kuwa. Na'am.
Shi yasa ma tana za mu iya tambaya cewa shin akwai hadisin da yake cewa idan mutum ya mutu komi da komi yana yankewa illa face abubuwa guda uku.
Illa salas. Na'am. Sadaqatu jariya.
Kaga wannan ahsantum, ahsantum. Shin wannan hadisin zai nuna mana cewa ashe barzakh tana iya yiwa ya zamanto mutum shi na da mi? Da muwasala, ma'ana yana da ittisali, ma'ana ashe har yanzu ƙofa ba za mu iya cewa ba idan mutum ya bar ita wannan duniya, ba za mu iya cewa ba an rage an kulle ƙofa.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Abubuwa na shigowa. Komai ya yanke. Na'am.
Saboda da wannan hadisi na farko, saboda in akwai abin kirki da yayi, misali kamar malami ne, kaga yanzu menene zai je masa?
Sosai. Ya karantar.
Idan malami ne na Allah ya bar da ya rubuta ilimi ko ya rubuta littafi al'umma suke amfana da shi, kaga ladan wannan abin zai je masa ina?
Na'am. Yana zuwa gare shi. Na'am.
A kabari kenan. Kaga saboda kenan akwai ittisali har yanzu bai yanke ba.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Amma a nan wurin akwai su Ibn Taymiyyah kamar da na faɗa cewa su suna ganin cewa la la la, babu wannan alaƙa ɗin.
Kawai.
Wato kawai da mutum ya mutu khalas, bai da alaƙa da duniyar da muke ciki a nan.
Ya mutu shi kenan. Komai ya ƙare.
Wannan mutumin ka koda ko shi manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Saboda kenan ba mu da ikhtilaf bainal muslimin, ba mu da saɓani a cikin duk cikar al'ummar musulmi akan cewa Akwai rayuwa ta barzakh.
Na musulmi. Barzakh. Na'am.
Ina ne muke da saɓani?
Na'am.
Inda muke da saɓani shine cewa shin wannan rayuwan ta barzakh manzan Allah yana iya yin wani abu? Shin manzan Allah yana da ƙudura?
Yana da matsayi. Na'am.
Shin manzan Allah yana da iko da zai iya yin wani abu har ya shafi mutanen da suke cikin ita wannan duniya kafin su je barzakh ko baya da?
Jayyid.
A nan wurin akwai fuskoki guda biyu.
Na'am.
Fuska ta farko shine muka ce Ibn Taymiyyah ya kora wannan, cewa manzan Allah menene?
Sosai kuwa.
Manzan Allah baya da wani daur, bai da wani taka rawa, matukan da ya bar wannan duniya to khalas, ba shi ba wani ittisali.
Shi ma kaman kowa ne. To.
Wannan abin da Ibn Taymiyyah ya tafi akai. Na'am, jumla ne daga cikin wasu daga cikin alam ne na salafiya suka tafi akai, wanda shi akan wanda ke madugunsu akan wannan shine Ibn Taymiyyah.
Na'am. Ibn Taymiyyah. Lallai kam.
An gane ko?
Na'am.
Amma a nan zan yi ishara akan ita wannan rayuwar ta barzak a taƙaice, wato shin rayuwa ce ko ba rayuwa ba ce ba?
Barzakh. Na'am. Na'am.
Bari mu koma mu littafi wanda yake na Hayatul Anbiya salawatullahi alaihim ba'ada wafatihim na ta'alif ɗin Alhafiz Abubakar Ahmad bin Al-Hussein Al-Baihaqi, wanda ya wafati a shekara 458.
Na'am.
Ga abin da yake faɗa a cikin shi wannan littafi nasa, shafe na 57.
Na'am.
Ga abin da yake faɗa a cikin ibaransa inda yake cewa inna tilka alhayat alwarida dhikruha fi nusus hadha alkitab innama hiya hayatun barzakhiyya takhtalifu an alhayati alma'rufa fi dunya.
Na'am. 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 Wannan rayuwar da ta saba.
Yake cewa ita wannan duniyar, yake cewa waccan rayuwar wacce ambatanta ya zo a cikin nusus, a cikin wato irin kamar su hadisi ko kuma aya ta Alƙur'ani, to mutane san cewa ita wannan rayuwar rayuwa ce wacce ake ce mata ta barzakhiyya.
Na'am. Jayyid. Barzakhiyya, na'am.
Wato ita rayuwa ta barzakhiyya takhtalif, ta sha bamban da ita wannan rayuwar ta me ake cewa ta gidan duniya al-ma'rufa.
Bamban. Ta wannan duniya al-ma'rufa. Na'am. Na'am.
Na'am, wani zai iya cewa to kenan idan rayuwa ce ana ci ana sha, sai mu ce na'a, sai mu ce baya daga cikin kususiya na ita wannan rayuwar ta barzakh a ci ko a sha ko a yi wanka ko abin da ya kama da haka.
A sha. Na'am, ba ma'ana ita bata keɓanta da cewa ana ci ko ana sha ba kamar irin wanda muke wannan.
Ahsantum, ba rayuwa ba ce wacce ake ci kamar yadda ake ci a gidan duniya ko wacce ake sha kamar yadda ake sha a gidan duniya.
Eh, na'am. Gaskiya ne.
Balantana a ce to ai balantana mabiyin Ibn Taymiyyah iskali ce to ai rayuwa ba ta yiwa sai da cin abinci ko da abin sha ko abin da ya kama da haka.
Na'am. Kuma wannan in mu duba maganan ku ai kaman kowace ita rayuwar takan keɓanta da wasu abubuwa na daban, kamar yadda rayuwar da mu yi ita ma kafin zuwa wannan rayuwa ta duniya. Kaga ita ma za a ce rayuwa ne da ba a ci ba sha irin wannan.
Ahsantum, ahsantum,
To ita ma wancan tana da irin wannan sifa ɗin haka.
ahsantum. Wannan me yake so ina yana cewa kina akwai wata rayuwa wacce take ta sha bamban da ita wannan duniya din.
Na'am.
Rayuwa waccan duniya din daban take.
Tunda ita rayuwa ce dama ta ruhi, ma'ana ba ta gangan jiki ba. Kaga gangan jiki ne ke buƙatan ci da sha.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Saboda kenan akwai da wannan rayuwa din.
Gaskiya ne.
Mun tabbatar da kuma wannan malami ne wanda yake sunni, Baihaqi.
Gaskiya.
Wala Allah kamar yadda zan yi ishara akan irin abokansa ko irin shi akan kansa a nan gaba, za mu zo mu faɗi wane ne shi.
Jayyid. Jayyid.
Sannan yana daga cikin malamai waɗanda suke abun dogaro a makaranta ta Ahlus Sunna, wanda yake babban mutum ne, an gane ko, a ɓangaren abin da shafi wato shi wannan fage ɗin na ilimi, ko a ɗauki ra'ayinsa ko abin da ya kama da haka.
Sunna, na'am. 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 Jayyid.
To shi ne yake tabbatar cewa rayuwa ce amma ta sha bamban da irin wannan rayuwa ɗin.
Jayyid.
A nan wurin me yake so yana mana? Kamar yadda ke cewa akwai ittijahi na farko wanda shine Ibn Taymiyyah ya tafi.
Wato fuskaci na farko da na'am.
Ahsantum. Wanda Ibn Taymiyyah ya tafi akan sa cewa menene, idan manzon Allah ya riga ya yi wafati, shikenan bai da alaka da wani abin da ke da alaka da wannan.
Shikenan. Ba wani, na'am.
An gane ko, ita wannan duniya din. Bari mu koma mu littafi na Musnad na al-Imam Ahmad ibn Hanbal. A cikin shi wannan littafi nashi mujalladi na 20 da afwan, mujalladi na 20 na 16, inda ya mana ishara shafe na 477, ga inda ibaran shi yake cewa ruwaya ce ya ruwaito ruwaya shiwa shi Ahmad ibn Hanbal.
Na'am. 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 Ahmad bin Hanbal, na'am.
An gane ko?
Na'am. Yawwa, in a nuna musu kaman bangon littafin haka.
Na'am, Musnad al-Imam Ahmad ibn Hanbal wanda ya wafati a
41.
441.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Wanda ya haƙaƙa shi wannan juz'i ɗin kuma ya fitar da hadisansa kuma ya ta'aliki a kansa, shine yake cewa wane ne?
Na'am. Shu'aib al-Arnaut.
Shu'aib al-Arnaut da kuma Adil Murshid.
Na'am. Murshid. Na'am.
A ina Mu'assasatur Risala, a juz'i na 16, shafe na 477, ga yanda ibarar shi take cewa dangane da wannan ruwaya ce daga Abi Huraira, inda yake cewa an Abi Huraira ta yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu azza wa jalla ilayya.
Na'am. Jayyid.
Na'am, a cikin waɗansu nusus akwai alayya, wanda alayya kuma khata'a ne, ba alayya ba ne, saboda alayya akan wato akan ka ne, an gane ko?
Ah. Khata. Na'am. Kaman eh, na'am. Na'am.
Amma a nan ilayya shine yake sahihi.
Jayyid.
Illa raddallahu azza wa jalla ilayya ruhi hatta arudda alaihi madha assalam.
Na'am.
Yake cewa daga Abi Huraira, babu wani musulmi, babu wani mutum da zai mana sallama, in ji manzon Allah, face yaushe zai mana sallama?
Sallama.
A lokacin da yake cikin rayuwa ta barzakh.
Barzakh.
Illa raddallahu azza wa jalla ilayya ruhi, face sai Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo mana da ruhi na, hatta arudda alaihi salam, har in mayar ma da shi wannan wanda ya mana sallama.
Ya maida mun da ruhi. Allah. Wato in amsa masa sallama.
Wannan hadisin ne kadai Ibn Taymiyyah da wannan ibara din, illa raddallahu azza wa jalla ilayya ruhi. Za mu yi ishara a cikin littafinsa wanda yake nuna cewa kuma wannan ma ba wani falala ba ne ba, wannan ɗan ai bai keɓanta da manzon Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wasallama.
Ba shi kaɗai ba ne.
Saboda kenan a cikin wannan ittijahi na farko ko fuska ta farko, wannan abin da hadisi yake nuna cewa wato manzon Allah idan yana cikin rayuwa ta barzakh, duk mutumin da ya mai sallama, duk wanda ya ce mishi assalamu alayka ya rasulullah, to manzon Allah sai an yi mai sai an dawo masa da ruhinsa ya mayar da wannan sallama ɗin ga shi wannan wanda ya masa sallama ɗin.
Na'am. Sallama tana zuwa gare shi. Na'am. Sallama. Na'am.
Wannan ne a nan ne kawai za mu iya cewa togiya wacce ita Ibn Taymiyya kawai yarda ita.
Ya yarda. Na'am.
Amma za mu bi sauran littattafai na musulmi mu ga cewa shin abin da ya togiyan nan shi kaɗai ne ko kuwa akwai sauran al'ummar musulmi waɗanda suke mafi yawan musulmi sun tafi akan abin da suke akan abin da ya faɗa akai.
Su kawo wasu abubuwan na daban. Na'am. Na'am.
A cikin littafin shi na majmu'a ɗin Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyya, shi ma ya ishara kan mujalladi na 27, shafi na 413, ga abin da ibarar shi take faɗa dangane da wannan wato bayani ɗin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am, 413 ga ibaransa.
Jayyid. Bangon littafin shine.
Na'am, bangon littafin mun faɗa cewa gashi
Na'am. Na'am.
Majmu'u Fatawa Sheikh Islam, kamar yadda yake Sheikh Islam Ahmad ibn Taymiyyah, kamar yadda ya faɗa sauransu, ta haƙiƙ aljuz sabi min kitab maza al-fiqh.
Na'am. Na'am. Ibn Taymiyya. Na'am.
A nan wurin da ya kawo min kitab ɗin nan al-fiqh, yana su cewa akwai cikin kitab na fiqh din akwai babe daban-daban, a cikin babin akwai na ziyara. To wannan kitab al-fiqh din na menene?
Na'am.
Na ziyara ne.
Ziyara. Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Yake cewa jama'a alaihi wa rattabahu wane ne? Abdurrahman ibn Muhammad ibn Qasim al-Asi an-Najdi al-Halabi da sauransu. An gane ko? A cikin shi wannan littafi na mujalladi 27, ga yanda ibaransa take cewa a shafi na 413, abin da shi Ibn Taymiyya yake faɗi dangane da abin da shafi, dangane da abin da makaranta a cikin Musnad na Ahmad, akan cewa idan aka yi ma manzon Allah sallama, duk wanda ya mishi sallama, Allah ta'ala kan dawo mashi da ruhinsa ya amsa ita wannan sallama din.
Na'am. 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 Taymiyya. Wannan hadisin. Na'am. Sallama. Da ruhinsa ya maida da sallama. Na'am.
Wal maqsudu huna anna salama at-tahiyya inda liqa fil madha fil mahya wa fil mamat.
Mamat.
Wannan raddu salam din ya shafi duka bangarori guda nawa ne? Biyu ne, a rayuwa ko kuma bayan an mutu.
Ko bayan mutuwa. Na'am.
Iza zara maslan, iza zara qabr al muslimu mashru'un fi haqqi kulli muslim madha li kulli man laqiyahu hayyan aw zara qabrahu an yusallima alaihi. Idan musulmi ya ziyarci kowane dan uwan shi musulmi ko kuma ya haɗu da shi, zai masa menene?
Na'am. Sallama.
Zai mishi sallama, sawa'un wannan wanda ka haɗu da shi din yana raye ne ko kuwa ka ziyarce shi ne a cikin kabarinsa, to dai zai amsa wannan sallama din.
Ko ka ziyarce shi a kabarinsa. Na'am.
Sai ya ce fasahabatu kanu ya arifuna anna hadha salamu alaihi madha, sahabbai sun san cewa wannan sallama ce akan shi manzon Allah inda qabrihi, a wurin kabarinsa, allazi qala fihi, wato wanda yi magana akan shi manzon Allah din.
Kabarinsa. Na'am. A kansa. Na'am.
Yake cewa ma min ahadin, babu wani mutum yusallim alayya illa raddallahu madha ilayya. Kaga a nan me ce?
Ilayya. Ilayya.
Ala nan wurin a cikin shi littafin Ibn Taymiyyah cewa illa ma min ahadin Yusallim alayya illa radda Allahu madha alayya.
Na'am. Ajib.
Kaga na wurin alayya ne, shi sa muka ce nan khata ne, ilayya ne.
Na'am, ilayya.
Illa radda Allahu ilayya madha ruhi hatta arudda alaihi madha assalam.
Assalam.
Babu wani mutum da zai mana sallama face sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bani iko, ya dawo min da ruhi na mayar da ita wannan sallama din.
Ya maida mu.
To zaka ji mahallin shaɗa muke so mai ishara akai.
Na'am.
Akwai buƙatar masu kallon mu su kalla cewa wato wannan ba ma a wurin itiqadi ko kuma imani na Ibn Taymiyyah yana ganin cewa wannan ba wani matsayi ba ne ba.
Ba wani matsayi ba ne. Ajib.
Amma mutum sallama yana barzakh ya mayar da amsa ba wani matsayi ba ne ba, saboda ai bai shaɓu, bai keɓanta da wato manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba. Ga inda yake cewa laysa min khasa'isihi.
Ajib.
Wannan ba wani abubuwan da suka shafi me ake cewa baya daga cikin ababen da za a cewa sun keɓanta da shi kawai kan kansa manzon Allah din sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Suka keɓanta ne da
Wala fihi madha fadila lahu, wala fihi madha fadila lahu ala madha ala ghairihi, bal huwa mashru'un fi haqqi kulli muslimin hayyin wa mayyit.
Kulli muslim.
Yake cewa wannan ba wani fadila ba ne ba, wannan wani abu ne da yake mashru'i a cikin haƙƙin kowane mutum wanda yake a matsayinsa na musulmi.
Wato ba wani matsayi ne da yake ɓanta da shi ba.
Matacce ne, ahsantum, matacce ne shi wannan mutumin ko kuma wanda yake ba matacce ba ne ba, yana raye ne.
Yana raye.
Wato ba wani abun kwarewa ba ne ba dan kun ce manzon Allah ana dawo mashi da ruhin sa misali mayar da me ake cewa amsa.
Na'am.
Wannan ittijahin da shi Ibn Taymiyyah ya tafi akai, wanda muka ce yayi togiya ko?
Ya ka tafi a kai. Sosai kuwa.
To wannan togiyan yanzu kuma ya zo ya rusa ta cewa ma ba wani ba ma wani matsayi ba ne, ba fadila bace ba.
Ya rushe ta. Ba wani matsayi ba ne ma da kuke kallon shi har wani abu.
Sahabbai suna da wannan, mutane ma waɗanda suke adiyun, mutane kamar wato wane da wane suna da wannan matsayin. Saboda kenan ba wani kasa'is ba ne ba, ba waɗansu ababe ba ne da suka keɓanta da manzon Allah, balantana ma har al'umma ta ce a'a, eh lalle manzon Allah shi na nashi wani matsayi wanda yake na daban, wanda yake sha bamban da al'umma.
Na daban. Sosai.
Wannan yake so maka cewa manhaj na al'umawi wato ko da yaushe yana so ya maida mana cewa yana so ya saka mana manzon Allah a saffi ɗaya da ahsantum da al'umma.
Kaman kowa ne. Kamar yadda suke faɗa.
Wannan manhaji ne, tsari ne, tafiya ce ta Umayyawa.
Sosai kuwa.
Haka suka gina wato dukkan karatuttukan su da suke karantarwa. Suna so su nuna wa duniya akan cewa manzon Allah mutum ne kamar kowa, bai da wani bambanci da kai ko da ni ko da wancan. A wurin i'tiqadat ɗinsu Ibn Taymiyyah.
Wato wannan matsayin nashi duk suna so su sassaƙe matsayin ya zamto ya dawo kaman kowa.
Ahsantum.
Hadafin su kenan.
Kenan ya zama to kaman kowa kenan, akwai wata fadila, akwai wata daraja kuma za a ce yana da.
Babu. Babu.
Shin ma zai iya yin ceto? Ba zai ceto ba. Kenan idan bai da matsayi, kenan ma shi akan kansa bai da matsayi, barantana suwa iyayen da suka haife sa.
Haife su. Subhanallah.
Shi din ma ba wani mutum ba ne a wurinsu, shi din ma kaman kowa ne.
Subhanallah.
Idan kau kaman kowa ne, kenan ma iyayensa ma waɗanda suke su ba ma ba me ake cewa ba annabawa ba ne ko ba su da alaka da me ake cewa ba wasu kususiyat ko waɗansu abubuwan da suka keɓanta da su.
Ba ma annabawan ba.
Saboda kenan me su kenan sun mutu akan me ake cewa akan shirka.
Subhanallah. Subhanallah.
Amma yanzu idan ka dawo akan Muawiya da iyayensu da Abu Sufyan da sauransu, za ga a'a su alhamdulillah su suna da makama, su suna da matsayi, su sun wuce manzan Allah, su kaza ne, su ƴan ma aljanna ne kawai karewa.
Ana kawo falalansu.
Amma manzan Allah ka ji inda arziki, wannan ba wani fadila ba ne. Kai kama wato a ce assalamu alaika ya rasulullahi na cin kabari ya maida wannan salamin ba fadila ba ne ba, ba daraja bace.
Subhanallah. Ya maida. Amma ba komai ba ne. Subhanallah.
Shin wannan manhajin da shi Ibn Taymiyyah tafi akan sa misali da irin almajiransa irin sa Muhammad Abdul Wahhab, irin shi ne wanda mutanen mu waɗanda ake ce masa izala a wannan yankin namu.
Na'am. Na'am.
An gane ko? Akan wannan abin ne suka tafi akai, akan wannan manhajin ne suka ɗora a ƙa'idar, saboda nan suke sha waɗannan littattafan da suke karantawa na Ibn Taymiyyah.
Sosai kuwa. Sosai, sosai kuwa.
Su ne suka ba su wannan guba ta cewa ai manzon Allah mutum ne kamar kowa, manzon Allah bai da wani matsayi, mutum ne wanda ya kawo saƙo, har ma suna aibata shi da cewa wa iyaz billah ko masaltawa da cewa ai kamar ambulan ne.
Subhanallah. An kawo, an cire saƙon shi kenan.
Idan aka kawo maka saƙo a cikin ambulan, ka cire ambulan ɗin, to sai me?
Shi kenan.
Me yake daga cikin ita wannan ambulan? Ba ta da wani matsayi kenan. Saƙon ne yake da muhimmanci, wa iyaz billah. Wai saƙon shine alqur'ani, shi kuma wanda aka aiko saƙon bai da wannan.
Subhanallah. Aka aiko da saƙon.
An gane ko?
Na'am.
Wannan ittijahi na farko kenan wanda muka ce wato akwai ittijahi guda biyu, akwai fuskoki guda biyu.
Na'am. Na'am.
Ittijahi na farko shine na Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah, na'am.
Amma ittijahi na biyu ko fuska ta biyu shine za mu ce kamar 90% na al'ummar musulmi na duniya. In har ba mu ce 100 ba, za mu iya cewa 90%, wato wanda yake nuna cewa menene mafi yawan al'ummar musulmi sun tafi akan cewa manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama al-Mustafa yana da rayuwa a cikin barzakh Ba wai kawai aikinsa ba shine raddus salam.
Mafi yawa dai. Na'am. Akwai abubuwa da dama.
Ba wai kawai aikin manzon Allah mai da sallama ga wanda ya mishi sallama. A'a, yakan iya ceto.
Sosai kuwa.
Yana cikin barzakh. Yakan iya wato mai ake cewa akan iya istigasa da shi.
Na'am.
Yana cikin barzakh. Akan iya tawassuli da manzon Allah. Bal bil hasali ma manzon Allah yana da alaka da ita wannan alam din.
Sosai kuwa.
Yana da alaka da ita wannan duniya din.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Baya da wani cewa kamar su Ibn Taymiyyah suka tafi da almajiransa akan cewa kwata kwata alaka ta rage ta yanke. La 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 la. Wato yana da mi? Yana da makamat din da za mu iya cewa ma shine wato kaman khalifa na wanda yake a'azam gidan duniya din da kuma barzakh din.
Sosai kuwa. Da lahira. Na'am.
Wal Allah kamar yadda za mu ishara a nan gaba idan lokaci ya ba mu.
Na'am. Na'am.
Bari mu koma mu ɗaya daga cikin littattafai na al'ummar musulmi waɗanda suka yi mana ishara zuwa cewa manzon Allah fa ba irin kowa ba ne ba.
Gaskiya.
Amma kafin nan zan yi ta'arifin shi mutumin wannan wanda yake da waɗannan maƙala ɗin ko wanda yake da wannan maƙula ɗin shine wato Alhaitami.
Na'am.
Wannan littafi ne na Haitami.
Na'am.
Akwai me ake cewa Ara'u Ibn Hajar Al-Haitami al-I'tiqadiyya, aradun wa taqwim fi dawi madha aqidat as-salaf, ta'alif Muhammad bin Abdul Aziz Ash-Shayi, maktabat Dar al-Minhaj, wanda a Riyadh kenan.
Alhaitami. Na'am. Na'am.
An gane ko?
Na'am.
A Riyadh ne. A cikin shi wannan littafi shafe na 54 zuwa shafe na 56.
Na'am.
Taba'a na farko, a taba'atul ula, taba'a na farko shine taba'a na 1427.
Na'am.
A cikin shi wannan littafi shafe na 54 zuwa na 56 ga yanda ibarar shi take faɗi. Amma kafin, me yasa nake son faɗi wannan ta'arifin nasa?
Jayyid.
Saboda dan wato kar mutane su yi amfani da cewa yana daga cikin waɗansu wanda suke mutaakhirin, wato na ƙarshen ƙarshen malamai.
Na ƙarshe ƙarshe, tsofaffi ne.
Lala, shi na daga cikin safu na farko wanda al'ummar musulmi suke ɗauka daga gare shi, wanda al'ummar musulmi suke dogaro da shi ko da littattafansa ko da ara ɗin shi a matsayin sa na babban malami, kamar za mu yi ishara a nan wurin.
Daɗaɗɗu. Na'am. Jayyid.
A nan yake cewa wa qad sarraha, ga ibaran shi, afwan, har shi mushahidi ga abin da muke karantawa.
Na'am.
Yake cewa na'am, wa qad sarraha bi dhalika fi mu'jami shuyukhihi. Yayi mi? Yayi tasrihi, yayi bayani a cikin mi mu'jam din malamansa.
Na'am. Ya bayyana. Na'am.
Fa qala fi akhirih wa madha wa kutubuhu al-faqir ila afwi wa katabahu, afwan, laysa kutubuhu, wa katabahu al-faqir ila afwi rabbih wa karamihi Ahmad ibn Muhammad bin Ali almadha as-Salamtani aslan.
Na'am. Na'am. Bin Ali. Na'am. Aslan.
Wal Haytami, nan yana so ya kawo mana silsilan shi ne.
Silsilan shi.
Wal Haytami mauludan, madha maulidan.
Jayyid. Maulidan.
An gane ko?
Na'am.
Shi Haitami ne, a ina aka haife shi?
Mahaifa.
A Haitami, a mahaifinsa shine menene?
Haitami.
Ahsantum.
Na'am.
Wal Azhari murabba wa mansha'an. Nayi Ahsantum.
A can are ne.
Ina ya samu tarbiyya, ina ya taso?
Na'am.
Yake cewa Azhari.
Na'am.
Wasufi madha irshadan.
Jayyid.
Bangaren abin da shafi wato irfani ko abin da shafi sufanci a wurin su kenan, suna da menene shi wato sufi ne.
Sufanci, na'am. Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Wal Junaidi ittiba'an wan qiyadan, wal Ash'ari i'tiqadan, wato menene?
Ash'ari ne.
Bash'ari ne a i'tiqadi.
Na'am. Na'am.
Wal Wa'ili as-Sa'di nasaban, wa Shafi'i mazhaban.
Na'am.
Wannan mutumin ga yanda nasaban shi take.
Jayyid.
Shafi'i ne a mazhaba, sufi ne, sannan kuma menene shi?
A mazhaba. Na'am.
Wato
A mahaifa Haitami ne.
a mahaifa Haitami ne.
Na'am.
To wannan me yasa na kawo wannan? Ina sanar cewa wato yanda wane ne shi, mutum ne babba.
Na'am.
A nan kada wani shi to ai ba mu ga wani abin da ke nuna cewa shi babban ne, kawai ka faɗi dangantaka ne.
Na'am.
Biyo mu a safaha na 56, ko in ce shafe na 56 na shi wannan littafi din na ara din shi, inda yake cewa wali jam'i Ibn Hajar afallahu anhu, kamar yadda rubuta, yake cewa maza bayyana kullu dhalika min jiha wa shuhratuhu al-ilmiyya fi asrihi.
Jayyid. Na'am.
Kenan me ake cewa? Ta bayyana ma kowa a zamanin sa yana da shuhura ta mi?
Na'am.
Ta mi?
Shahararre.
Ta ilimi.
Ilimi.
Yake cewa fi asrihi wa ma ba'dahu min jihatin ukhra asbaha muqaddaman inda alqawm. Ma ma'ana muqaddam? Marji.
Marji. Ana gabatar da shi.
Wato an gabatar da shi ne a matsayin cewa a wurin suwa, a wurin qaum, a wurin malamai, a matsayin cewa su ɗauka daga gare shi.
Jayyid. Na'am.
Su dogara da shi.
Wato ya zama malamin malamai.
Ahsantum, ya zamanto malam malamai. Shi zake cewa asbaha muqaddaman indal qaum wa kutubuhu masdaran li taqrir madha ara'ihim.
Jayyid.
Littattafai na su waɗannan malamai ɗin sun zamanto littattafan su menene? Wato afwan, wa kutubuhu, littattafansa, littattafan shi wato Alhaitami masdari ne li taqrir madha ara'ihim.
Sukan koma ne. Littafansa. Na'am. Wato akan koma gare shi. Na'am.
Saboda su malaman da suke jin cewa sun kai malamai, to fa suna dogaro da littattafai nawa?
Da littattafansa. Na'am.
Me yake suna mana a nan?
Na'am.
Yana so ya nuna mana cewa ashe babba ne a ilimi, ba yana daga cikin sahu na farko ba, na uku ko na biyu.
Na'am. Na'am. To insha Allah, afwan.
Balle yana daga cikin sahu na nawa?
Na'am. Na'am.
Na farko waɗanda suke wato ba da ilimi a sha.
To. To insha Allah malam, muna godiya sosai, kuma da fatan dai masu kallo ana tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka.
Na'am.
Kuma insha Allah mun zo dai kan gaba da za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda kuma insha Allah ta'ala idan muka dawo malam zai ɗora mana daga inda aka tsaya, sai mu ce a kasance tare da mu.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Da sunan Rabbana Allah mai iko da ɗaukaka.